Ga shida zai mai da kai tara. Sannan idan ka ce tara sau takwas zai baka haɗa ba'un, ma'ana 72, ga biyu ga bakwai shi ma zai baka tara. Sannan idan ka ce kuma tara sau tara zai baka ɗaɗa'afun, ma'ana 81, ga ɗaya ga takwas shi ma zai baka tara. Me yasa haka? Saboda ka gane cewa sama sai Annabi Muhammadu, idan ka je ƙasa sai Annabi Muhammadu, a gurin mutane sai Annabi Muhammadu, a gurin aljanu sai Annabi Muhammadu, a duniya sai Annabi Muhammadu, a lahira sai Annabi Muhammadu, gurin annabawa sai Annabi Muhammadu, a gurin Allah ma sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A hasiduhu mut inna aishaka fi dunya wa fi dini sayyidu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ana kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Madina ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. A lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a sakan ɗaya yana girman minti ɗaya, a minti ɗaya yana girman awa ɗaya, a awa ɗaya yana girman kwana ɗaya, a kwana ɗaya yana girman sati ɗaya, a sati yana girman wata ɗaya, a wata ɗaya yana girman shekara ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi ranar Litinin, ya shekara 63, ya koma ga Allah ranar Litinin. Shi ma Sayyidina Abubakar ya shekara 63, ya koma ga Allah a ranar Talata. Sayyidina Usmanu, watan Sayyidina Umaru, shi ma ya shekara 63, ya koma ga Allah ranar Laraba. Shi kuma Sayyidina Aliyu ya shekara 63, ya koma ga Allah ranar Alhamis. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai tashi alkiyama a ranar Juma'a saboda martaba da daraja na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata 11. Ramzinsa shine fasa'ahu hazazara jasamama, ha'in nan Khadijatu, sadin nan Safiyatu, ainin nan Aishatu, ha'in nan Hindu, ha'in nan Hafsatu, za da za Zainabu, ra Ramlatu, ja Juwariyatu, sa Saudatu, ma Maimunatu, ma Mariyatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wa rafa'ana laka zikiraka, ɗaukaka ambatanka. Da haka shi manzo Allah a dukkan sakan, a dukkan minti, a dukkan awa, a dukkan rana, a dukkan sati, a dukkan shekara ana ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗaukaka ambatan shi saboda haka inda aka ce Allahu za a ce Muhammadu, idan aka ce Allah za a ce Annabi, da an ce la ilaha illallah za a ce Muhammadu. Kana yin sallah za ka yi salati, da ka je Makka za ka je Madina, kana yin farali za ka yi sunna, kana karanta Qur'ani za ka karanta hadisi, kana bin Allah za ka bi manzo Allah. Idan ka bi manzo Allah ka bi Allah subhanahu wa ta'ala. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzo Allah hakika ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a sama ana kiran shi da suna Sayyidina Ahmadu, a ƙasa kuma ana kiran shi da suna Sayyidina Muhammadu. A barzahu ana kiran shi da suna Sayyidina Hamidu, a ranar alkiyama za a kira shi da suna Sayyidina Mahamudu. Allah yake cewa wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maqamul mahmud, sannan kuma Allah zai ba shi ruwa alkausara, wanda wannan ruwa alkausaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata hasken shi ya fi na nono, ƙanshin shi ya fi na almiski, zaƙin shi ya fi na zuma. So ɗaya idan mutum ya sha wata ba zai ƙara jin kishi ba. Adadin kofunan shi kuma adadin kofuna wata adadin taurarin sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa akwai wanda a cikin mutane Sayyidina Abubakar, wata Sayyidina Aliyu shine zai ba shi ruwa alkausara ya sha. Wani kuma a cikin mutane Sayyidina Usmanu shine zai ba shi ruwa alkausara ya sha. Wani a cikin jama'a Sayyidina Umaru shi zai ba shi ruwa alkausara ya sha. Wani ko a cikin mutane Sayyidina Abubakar shine zai ba.